Bauchi. Jam'iyyar APC tun lokacin da aka gudanar da zaɓe na shekara ta 2023 a jihar Bauchi sai ta shiga cikin jihohin da ba su kai ga nasara ba. To amma kuma wasu dalilai da dama sun kunno kai jim kaɗan bayan zaɓen, wanda hakan ya sa wato ƙungiyar nan ta APC Concern Group ƙarƙashin jagorancin wanda suka damu da ma musamman mai magana da yawunta, Comrade Abdullahi wato Dauda Little, suka kira taron manema labarai a nan babban birnin tarayya na Abuja domin isar da sako da kokensu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban wannan jam'iyya Abdullahi Ganduje, wanda a cewar su jam'iyyar tana fama da aikin 'yan ta'adda waɗanda suke neman su yi fasa kwabrin wannan jam'iyya domin su sai da ita su zuba kuɗin a aljihunsu su biya bukatunsu. Hasali ma, a cewar Comrade Abdullahi Dauda Little, irin waɗannan 'ya'ya da suke neman kawo zagon ƙasa ma jam'iyyar a jihar Bauchi sun mori jam'iyyar kuma sun kasance a cikin jam'iyyar kafin su fice kuma su sake dawowa, inda suke ta gudanar da zagon ƙasa wanda ake faɗa anti-party a turanci.
Mu a da muke muna neman alfarma don girman Allah a taimaka mutanen jihar Bauchi, domin babban da da zaɓen APC da zaɓen Bola Tinubu. Sannan an zaɓi gwamna.
Abdullahi Dauda Little ya kara da cewa jam'iyyar ta taka rawan gani sosai ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu wajen cin zaɓe da ya gudanar a shekara ta 2023, wanda ya samu kuri'u sama da 300,000, ganin cewa ba ta da gwamna a wannan lokaci ma na jam'iyyar APC, kuma ta taka rawa fiye da jihohin Gombe da Yobe da Borno da suke da gwamna na jam'iyyar APC a wancan lokaci, wanda hakan ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu kuri'u, wanda suke fatan ya sa ido wajen ba da mukamai ma waɗanda suka yi wahala na asali ma wannan jam'iyya, sabanin wanda suka yaƙi jam'iyyar kuma yanzu suke babban birnin tarayya Abuja suke nema a basu mukami. Ya bayyana irin gwagwarmayan da ya yi shi Abdullahi Dauda Jika, wanda ya jagoranci tun lokacin jam'iyyar tana hannun gwamnan jihar Yobe na yanzu Mai Mala Buni, inda suka kai ruwa rana sosai kafin tsayuwar jam'iyyar. Don haka yake da fatan cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu in takarar zai yi a shekara ta 2027 domin neman tazarce, to dole ya waiwayi jihar Bauchi kuma ya kawo gyara wa jam'iyyar da kawo mata ɗauki. Haka kazalika a ɓangaren shugaban jam'iyya na APC ya zauna da dukkan bangarori domin a warware.
An zaɓe shi amma an sace mana wannan jam'iyyar. Muna so don Allah uwar jam'iyyar ta zuba ido a kai, kuma shi da tuwa Abdullahi Ganduje kan Islam, Allah ya zuba ido ya dawo ya kira su mutanen da duk suka
Comrade Abdullahi Dauda Little ya bayyana cewa jam'iyyar a yanzu ita ta kai ga nasarar zaɓe, to amma kuma aka yi mata abin da bai dace ba, wanda ya sa har yanzu suke kotu domin ganin cewa ɗan takararsu ya Abbas Mashi Sadiq ya samu nasara, wanda sun yi imanin cewa a hakan suna da nasara 100% cikin yardan Allah.
Case a kotu ya zauna da su, ya ji duk wanda zai iya da tafi shi da kotunsa a sani, amma wani wani Bauchi kuma sun sani Bauchi mun ci suke, saboda haka that's our prayer. Thank you, alhamdulillah.
Ita dai jam'iyyar APC a jihar Bauchi ta shiga rudani ne tun lokacin da aka fito yayin neman takara na neman tikiti, wanda ya sa irin su tsohon sanata Halliru Dauda Jika suka fice zuwa jam'iyyar NPP, daga bisani kuma suka dawo, ga kuma irin su Dr. Babayo Talban Katagum da kuma tsohon gwamnan jihar Malam Isa Yuguda da su Yakubu Dogara, har ma da ministan harkokin waje na yanzu wato Maitama Tuggar, da kuma wato tsohon ministan ilimi wanda aka dinga zargin Adamu Adamu, aka dinga zargin shi a baya da taka rawa wajen cin dunduniyan jam'iyyar, wanda ya jagoranci wato kawo shugaban jam'iyya wanda ake ganin cewa bai aiki ma jam'iyyan ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Murtala Tanimu Lere, labarun Liberty daga Abuja.